Malam, da za ka san sirrin da yake tattare da wannan furen na tumfafiya akan farin jini.
Ya gama.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, malam, da tsakanin ku kai da wannan, kullum kana gindin tumfafiya ranar Lahadi wajen ɗiban wannan abu. Dan wannan fa, wannan furen na tumfafiya, da za ka san sirrin da yake tattare da shi akan farin jini. Ko ya mace ce ta mallaki wannan take amfani da shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ga ya kyasa. In dai mutum ya ganta sai ya kyasa, sai ya ga ta burge shi wallahi. Kuma babu wanda zai ganta ya ce bata burge shi ba, babu wannan mutumin a duniya. Kuma idan namiji ne yake amfani da wannan furen, billahi lazi, idan ya mace ta ganka kawai haka kawai za ta ce tana ƙaunar ka. In dai so kake ka samu ƙauna da soyayya da ƙauna a cikin zukatan mutane, to ka nemi furen tumfafiya. Duk wanda ya samu furen tumfafiya, gashi nan, wannan shine furen tumfafiya. Duk wanda ya same shi akan farin jini, to fa ya gama. Yaya ake aikata wannan maganin na farin jini? Yadda ake aikata wannan maganin na farin jini, ana neman fure ne na tumfafiya, gashi nan. Idan ka samu furen tumfafiya, ranar Lahadi ake zuwa a ɗebo shi, ko tumfafiyar ta gari ce ko ta jeji ce za ta. Idan ka ɗebo wannan tumfafiya, sai ka zo ka ɗari farin goro, amma ba a tayawa. Kawai in ka ga goron ka ce, "Wannan goron na siyarwa ne?" Aka ce maka eh, sai ka ce nawa kuɗinsa, a faɗa maka, kawai ka biya. Sai ka nemi furen tumfafiya irin wannan, ka rinka haɗawa kana taunawa, ka rinka haɗawa kana taunawa, ba a furzarwa, haka sai ka ci. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yan uwa, duk wanda ya yi mana comment da salatin Annabi Muhammad, Allah ya sa Annabi Muhammad ya zai ceto da ni da shi duka ya cece mu.